Ba an ce akwai maganar da ake cewa wai ka so masoyinka sama-sama, domin wata zai iya juya ya zama wa, zai iya zuwa juya ya zama makiyinka. Sannan ka ƙi makiyinka sama-sama, ana kwana a tashi wata zai iya juyawa ya zama wa masoyinka. Hakan na iya faruwa. Eh? Duka wannan yana daga cikin babin mujahada da ya kamata mutane su gane cewa ba a samun yanci da salama cikin ruwan sanyi. In ko kun yadda kun sallama ba kanku a zalimai, to ku fito gobara cewa jama'a mu mun sallama yancin mu, mun sallama kanmu ga azzalumai, mun yadda su yi duk yadda suke so su yi mai. To wannan kuma ka faɗa shikenan magana ya kare. Ba shikenan ba? Magana ya kare. Ka sallama yancin ka to shikenan. Amma in kun ci gaba da yin abin da Allah yake so, kuka ci gaba da yin mujahada da haƙuri, to Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar ce fa asallahu an ya'tiya bil fathi aw amrin min indihi fa yusbihu ala ma asaru fi anfusihim nadimin. Don haka babu abin da yake samuwa cikin ruwan sanyi. Yanzu aka fara ma. Kuma kar wani damuwar mu da muke fama da shi daga cikin matsalolin mu shine tunanin mu kowa yana so ya saman ma kansa jin daɗi ne. Domin muna da wannan burin gyara ba zai samu ba. Ka samar da jin daɗi ko ba don kanka ba ko don 'ya'yanka da jikokinka masu zuwa, ku samar musu yanci. Yau in ba ku siyar da rayuwanku kun tsaya kun gyara gabanku da fico naku ba, to ba za ku samar mai 'ya'yanku yanci mai zuwa ba. 'Ya'yanku da jikokinku ba za su samu yanci ba. Ita ce ka'ida. Yanzu kun sallama yancinku, to ba ku kaɗai ne kuka sallama yancin ba, kun sallama yancin 'ya'yanku da jikokinku. Jama'a kun fahimci abin da kyau? Shine ka'idar da ya kamata a gane. Wani abin ba wai dan kan ba za mu yi ba, za mu yi ko da ba za mu ci gajiyar abin ba, amma mu yi shi ko dan 'yan baya su ci gajiya. Shine abin da mutanen da suka ci gaba suke yi. Ba sa yi dan kansu. Za ga za su wahala. Yanzu misali ƙasar da ta kai ga lalacewa a yau, ba sakacin waɗanda suke magabatan mu ba ne yau ya gadon mana da mugun baƙin ciki da kaskanci. Sakacin magabatanmu ne. Yau da magabatanmu sun tsaya sun yi abin da ya dace, ba su sai da 'yancinmu ba, sun tsaya sun yi abin da ya dace, ba su ba da amana ga waɗanda aka ce kar su ba da amana gare su ba, wannan kaskancin zai same mu? Wannan kaskancin ba zai same mu ba. Amma da magabatanmu suka siyar da 'yancin, su ma suka tsaya suka bi dare, suka bi inuwa, suka kwanta suka yi ta bacci, to wannan abin da zai sa kaskancin da ya same su, wasu sun mutu, to wannan kaskancin ita suka gadar mana a yau, yau ita muke girba. To mu ma in ba mu yi abin da ya dace ba, to wannan kaskancin za mu gadar ma jikokinmu da 'ya'yanmu. Kuma idan 'ya'yanmu da jikokinmu suka zo, ba za su yi alfahari da mu. Ita ce ka'ida. Ba za su yi alfahari cewa iyayenmu sun yi ƙoƙari don saman mana da 'yanci ba, ba za su yi wannan alfaharin ba. Illa iyaka su ce iyayenmu sun ci gaba da yin sakaci, kamar yadda muka faɗa cewa magabatanmu sun yi sakaci, sun bari ƙasƙanci mun gaje ta daga wajensu. Na can bayan tun daga kansu Sardauna, wannan gaskiyar magana kenan. Domin na faɗa wani zai ce haddasa sau haddashi maganan da nake haddashi. Domin shi yasa gaji na ce mutanen da suka yi sakaci wajen ba da amana zuwa ga wanda ba su dace ba. Sardaunan shi kanshi ba amana ya bar ga zuwa ga wanda ba su dace ba, aminta da yi da wasu ya ja sanadiyar mutuwarsa. Maƙiyan shi ya aminta da su, wanda su ne suka yi sanadiyar barinsa duniya. Haka ne ko ba haka ba? To kaga da bai ba da amana zuwa ga maƙiyan ba, hakan zai faru. Kuskure duk wanda zaka je yana maganan kuskuren Sardauna, wannan ita ce kuskuren Sardauna na farko. Ɗaukan amana ka ba ma waɗanda kake tunanin cewa kamar suna da amana, kuma Allah ya ce ba su da amana. Tun daga kansu har zuwa yau, wannan ita ce ƙasƙancin da aka gadan mana. Wanda za sun tsaya sun natsu sun yi abin da ya dace ta fuskan me in ba da amana zuwa ga wa'innan mutanen marasu mutunci, yau da duk wannan ƙasƙancin bai same mu. Haka ne? Haka abin yake. Yanzu ka je ka duba duk kudancin nan, duk ɗan arewa da zai je kudu, za ka je ka samu sai an caje shi, sai an kama shi ma an ɗaure, an gama binciken da za a yi saboda wai kar a shigo musu da insecurity yankinsu. Kaga masu kishi yankinsu. Mu kuma daga nan duk wanda zai shigo free zai shigo, ba wanda ya damu da shi, ko da me zai shigo ya shigo da shi. Amma su sun samun ma kansu wa Jami'an tsaronsu na kansu. Kuma duk wanda zai zo ɗan arewa shi ake suspecting. Daga wayanda ake kashewa har yanzu ba ana ci gaba da kashe-kashe. Kuma da a cikin yankin ba wanda yake magana cikin manyansu. Wai su yi maganan cewa gashi ana abin da bai dace ba, kuma tare da haka suna son ƙuri'an mutanenmu. Mu nan fa idan aka tashi rashin mutunci game da su, manyan mu ke fitowa su yi magana su ce ba su yarda ba. Haka ne? Manyan mu suke fitowa su ce ba su yarda ba, kuma duk wanda ya sai ya dandana kudansa. Wanda ita ce ka'idar. Su kuma can za ka samu za su yi duk abin da suke so, manyan su ba za ka taɓa ji sun magana ba. Kuma duk abin da zai faru da mu ba wanda yake mana koda jaje. Haka ne? Duk abin da yake faruwa da arewa ba wanda ya taɓa yin jaje game da yan arewa. Ba wanda ya taɓa, kuma ko wanda ya taɓa yi mana jaje cikin manyan kudu ya ce ya yi mai yan arewa jajen kashe-kashen da ake yi musu. A ɗaga min hannunsa guda ɗaya a kira sunansa. Da ake nan ba ku suke so ba, ƙuri'a kawai suke so. Wanda zai zo kana maƙwabtaka da ni, gidana ya kama da wuta, a samu rashe-rashen rayuka, kuma kai makwabcina ne, kuma an ce wai gida ɗaya muke, kuma ka zo ko jaje ba kamun ba, to wannan daren da ka sami iko a kaina kuma me zai faru? Lissafin da ya kamata a gane, lissafin da ya kamata ku gane. Amma dai shi Allah shi ya san daidai. Allah shi ya san daidai. Amma kar mutum ya sake taɓa tunanin cewa wai har ma wani ya riƙa cewa wai an samu wai tarihi ya tabbata kishin musulunci zalla, an samu musulmi da musulmi za su yi shugabancin Najeriya. An sa ka kwana an kulle baka sani ba. Wallahi amma kana tunanin saboda kishin musulunci ne, to zaka mutu da hawan jini kama janye kawai kai dan wata manufar, amma ba dan musulunci ba. Allah. Yanzu bari in gaya maka wani abu, wannan maganar ka ji ta ga bakina, ko da bayan an yi zaɓe sun kai ga nasara, ka ji wannan magana daga bakina, ka rubuta kuma ka ajiye. Ina mai tabbatar maka da wannan maganar, ka tabbatar da ka ja layi a kanta. Yanzu wannan musulun musulunci ɗin suwa suke fada da ita? Ba kafirai ba ne? Su suka fito suna yaƙi ba su yadda ba, waya mutuwa tashi mun ɓangare, haka ne? Kowa ya tabbatar da wannan? To da Allah zai kaddara din su samu mulki, to sai sun fi kowa jin daɗi cikin mu. Ina mai tabbata ko rantsuwa ne, wallahi babu kafara kan wannan rantsuwa. Da za su ɗin wa'innan musulmin musulmin da ka gana cewa musulmin musulmin ko su samu mulkin, wa'innan da suke faɗa da su ɗin ba su yadda da su ɗin ba, sai sun fi mu jin daɗi da ba da kula. Wannan ƙa'ida haka take. Kana so ko baka so haka zai zama. Bari haka rudu da wani magana cewa wai kawai idan za ka tsaya ka yi abu ka yi kawai dan Allah, ka tsaya in ma dan wata kawai ka yi dan wata manufa, amma kar ka kawo magana addini ciki, ba magana addini cikin shi. Kuma yana mai tabbatar maka ka'idar haka take. Wa'innan ɗin dai da suke faɗa suke ce ba su yadda ba, mu ba ma za mu zaɓe ku ba, wallahi su ɗin sai sun fi ku samun gata da ‘yanci da jin daɗi. Wannan ka'ida haka take. Kuma za ka ce na faɗa. In ta kasance ɗin su ne suka yi wa nasara. Amma dai muna cewa dai Allah ta'ala kawo wanda zai gyara ƙasa. Amma yana gaya muku in hakan ta faru, wannan ka'idar ka rubuta ta kaji. Ha? Ko kuwa? In ka ce ba ya aka yi ka aka yi kaza, sai mu ce maka to ka tsaya ka duba haka. Mu da ba mu ne yan arewa muka kawo kuru ba, suwa aka fi ba mu kula? Mu ko su? Mu ne muka yi zaɓe ku? Mu ne muka kawo kuru masu yawa. Su aka fi ba mu kula? Mu ko su? Za ka daina wahalar da kanka cewa wai kaza kaza. Kawai na kalla mutane na da ni kawai dariya suke bani. Ɗan ta mamaki kawai. Kun san ni na ɗan fara janya daga magana akan siyasa. Kawai Allah ya fi Allah kowa tashi da fishe shi. Eh, dan na gaya maka bayan goyo ba ne. Ya za ka ji maganganun da ke kawai in ka ga na yi magana kawai ganin dama na ne akan wani abin kawai. Amma kai ka ji na fito na bayyana maka wanda nake goyon baya, ai yanzu ban bayyana maka ba. Mu je dai zuwa. Allah ya sa mu dace. Qala Allah, qala ta'ala, Allah da kansa yake cewa wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka yaqin. Ka bauta ma Ubangijinka har sai yaqini ya zo maka, wato ita ce mutuwa. Kai ta bautan Allah har sai randa Kwanan ka ya ƙare. Kar mutum ya yanke daga.